الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بارك يا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Lahadi a yau 6 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya zo daidai da 18 ga watan 4, miladiya 2021. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, har yanzu muna cikin Suratul Shu'ara, inda za mu tashi kan aya ta 213. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. إنه هو السميع العليم.
Na'am, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, fala tad'u ma Allah ilahan akhar. To, kada ka bauta wa wani abin bauta tare da Allah Maɗaukakin Sarki. Fatakuna minal mu'azzabin, idan kai haka sai ka zama cikin waɗanda za a yi wa azaba. Wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka gargaɗi danginka al-aqrabin, mafi kusa da kai. Waqfid janahaka, ka sassauta, kai ƙasa-ƙasa da fuka-fukanka, liman ittaba'aka minal mu'minin, ga waɗanda ko ga wanda ya bi ka daga cikin mu'minai, ko ga waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai. Fa in asauka, idan sun saba maka, fa qul inni bari'un mimma ta'malun, ka ce musu ni na barranta daga abin da kuke aikatawa. Wa tawakkal 'ala al-'aziz rahim, ka dogara 'ala al-aziz, ga Allah Maɗaukakin Sarki mabuwayi, ar-rahim, mai yawan jin kai. Allazi yaraka hina taqum, wanda yake ganin ka yayin da kake tashi. Wa taqallubaka fi sajidin, kuma yake ganin jujjuyawarka cikin masu yin sujjada. Innahu huwa samiul alim, hakika shine mai ji, cikakken ji, al-alim, kuma shine masani. Allah Maɗaukakin Sarki bayan yayi maganar waɗannan kafirai da irin taurin kansu na bijirewa gaskiya, da duk yadda aka je da bayanin gaskiya ba za su karɓa ba. Allah ya gaya mana irin yadda ko da an saukar da Alƙur'ani ga wani mutum wanda ba Balarabe ba, kuma ya zo ya karanta musu Alƙur'ani da Larabci, kuma suka ji Alƙur'anin da balaga da ƙwarewa da duk wani abin da ake buƙata, suka ji Alƙur'anin mai gaskiya ne, amma ba za su yi imani ba. Sannan Allah ya yi mana maganar cewa kada mutum ya ruɗu da wani jin daɗi da zai ga suna ciki, idan ma da za a jiyar da su daɗi shekaru masu yawa, sannan daga baya azaba ta riske su, to abin da suka kasance suna jin daɗi da shi ko jin daɗin da aka jiyar da su ba zai wadatar da su ba. To daga nan sai siyakin ayoyi ya juyo yake mana magana akan tsarkake Allah Maɗaukakin Sarki da bautawa Allah shi kaɗai, wanda shine Tushen kiran dukkan annabawa kamar yadda muka ji a cikin wannan sura. Allah ce fala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar. Fala tad'u, to dan haka kada ka bautawa ma'allahi tare da Allah ilahan akhar, wani abin bauta daban. Ma'ana kada ka haɗa Allah da wani wajen bauta. A nan maganar ana fuskantar da ita ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma abin da ake nufi mu al'ummarsa, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai yi shirka ba, manzon Allah ba zai haɗa Allah da wani wajen bauta ba. Allah ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga abin da yake na shirka da zunubai, manya-manyan zunubai dai Allah ya kare annabawa da gare su. Don haka irin wannan uslubi, irin wannan salo al'ummarsa ake nufi, amma sai a fuskantar da magana gare shi. Dan me? Dan ya zama zai fi shiga. Idan har an gaya wa Annabi kada ya yi, to kai min babi aula ba sai an gaya maka ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki da yake cewa wa laqad uhiya ilayka, Allah ya ce haƙiƙa an maka wahayi ya Rasulullah, wa ila allazina min qablika, an yi wahayi ga waɗanda suke gabaninka, la in ashrakta, tabbas haƙiƙa idan kai shirka, la yahbatanna amaluka, ayyukanka za su rushe, wa la takunanna min al-khasirin, zaka zama cikin masu hasara tababu. Balillaha fa'bud, kadai Allah kadai ka bauta wa Allah shi kadai, wa kun mina shakirin, ka zama cikin masu godiya. Kun ga an fuskantar da magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma abin da ake nufi mu al'ummar sa muji ga abin da ake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da zai yi shirka da ayyukansa sun rushe, manzon Allah ba zai yi shirka ba, to ina gani ko kai? To nan ma sai Allah ce fala tad'u ma Allah ilahan akhar, kada ka bautawa wani abin bauta tare da Allah. Ya zama ka hada Allah kana bautawa Allah kana bautawa wani abu, ka raba biyayyarka abin da ya kamata a yi wa Allah shi kadai, kana yi wa wani Allah Maɗaukakin sarki. Daga cikin abin da yake shirka irin wanda Alkur'ani ya hana mu, irin wanda waɗannan ayoyi suka hana mu, akwai mutum ya zama na ya ɗauki aiki na Allah wanda Allah ne kaɗai yake, ya bai wani abin halitta ko wani abu daban. Misali, mutumin da zai dinga neman lafiya, yana roƙon lafiya a gurin wani ba Allah ba. Akwai irin waɗannan mutane da suke zuwa kabarrukan wasu bayan Allah da suke ganin waliyai ne, suna roƙon su lafiya, cewa ya wali wane ka bani lafiya. Wannan baya halatta, shirka ne, domin Allah ne kaɗai yake wannan. Wa in yamsaka Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. In Allah ya shafe ka da wata cuta, ba mai yaye wannan cutar sai Allah. So abin da shari'a ta ce ka nemi magani, magani sababi ne, amma hakikanin roƙo in za ka yi roƙo, roƙi Allah Maɗaukakin sarki. Akwai masu zuwa masu roƙon arziki ko roƙon abin da ya shafi haihuwa ko wani abu na duniya ko neman tsari a gurin wani wanda ba Allah ba. Duk wannan ana samun masu yi, to duk yana cikin abin da shari'a ta hana mu. Allah kaɗai ake roƙa waɗannan abin, domin Allah ne kaɗai zai iya. Kana iya roƙon ɗan adam abin da zai iya yi maka a yayin da yake jin ka kuma yake kusa da kai, to ba laifi ka roƙe shi. Kan ma'ana abin ka ya faɗi kana so a miƙo maka, ce dan Allah wane miƙo min kaza, kaga wannan zai iya yi maka. Wane dan Allah banda kuɗi taimaka min ba ni kaza, wannan zai iya maka, duk baya cikin shirka. Shi da sharaɗin dai ya zama yana nan. Dan in ka kira wanda baya nan, to kamar ka bai sifa ce ta Allah, domin Allah ne yake jin mutum a duk inda yake a kowane guri. Amma ɗan adam akwai jin shi yana da iyaka. Idan ya zama yanzu kana nan kana kiran wani wanda yake wata ƙasa, to ya zama wannan kuma akwai nau'i na shirka a ciki da nau'i na rashin hankali wanda ba daidai ba ne. Da haka abin da mutum zai iya yi wanda aiki ne da ɗan adam Allah ya bashi iko zai iya yi, kuma yana gurin ka neme shi ka ce yi min kaza, wannan babu laifi a kai. Amma aikin da Allah ne kaɗai yake yi, to wannan ba a roƙon kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. Mushrikan Makka waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yi musu wa'azi, su daga cikin tunanin sun yadda akwai Allah, sun yadda yin ruwa Allah ne yake yi, sun yadda tseratarwa yayin da mutum ya shiga musiba Allah ne yake yi. Shi yasa in suka shiga wahala ma sai su kira Allah kaɗai, ba sa kiran wani Allah, saboda me? Sun yi imani akwai Allah kuma yake yin waɗannan ayyuka. To amma me yasa ba sa bauta mai shi kaɗai? Me yasa shi kaɗai ba za su yi mai bauta ba sai sun bauta wasu abubuwa? To a nan ne suke cewa ai ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ba ma bauta musu face dai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah. To wani Allah madaukakin sarki baya son irin wannan tsanin da ba za ka bauta Allah kaɗai ba, sai dai ka bauta wani Allah da sunan ya kai ka zuwa ga Allah.
Wannan tsanin Allah baya son shi. Tsanin da Allah ya yarda da shi shine tsanin annabawa da Allah ya aiko su su karantar da mu abin da Allah yake so. Wannan wasiɗa ɗin akwai ta, ma'ana tsakaninmu da Allah akwai annabawa da manzanni da za su koya mana yadda za mu bauta wa Allah, amma ba wai mu bauta musu ba su kuma su kai mu zuwa ga Allah. Wannan Allah Maɗaukakin sarki baya so. Allah ya ce fatakuna minal mu'azzabin, idan kai haka sai ka zama minal mu'azzabina, cikin waɗanda za a yi wa azaba, ma'ana waɗanda azaba za ta shafa. Domin me? Domin sun haɗa Allah da maɗaukakin sarki da wani. Sai wannan aya take gwada daga cikin sababban da suke jawo azaba a lahira akwai haɗa Allah da wani wajen bauta. Bal ma duk wanda ya mutu yana yin wannan, yana yin shirka, to idan ya shiga wuta ba zai fita ba har abada. Domin innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya haɗa Allah da wani wajen bauta, Allah ya haramta mai aljanna. Wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Azzalimai ba su da mataimaka. Sai Allah ce wa anzir ashirataka al-aqrabi. Wa anzir, kayi gargaɗi, ka gargaɗi ashirataka, danginka, al-aqrabin, mafi kusa, mafi kusanci gare ka. Anan Alqur'ani yana umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da yi wa danginsa makusanta wa'azi. Wannan baya kore wa'azi na gaba ɗaya da aka ce manzon Allah ya yi. Allah ya saukar da Alƙur'ani dan manzon Allah ya wa mutane wa'azi da gargaɗi. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Kun ga lil alamin, dan ya zama mai gargaɗi ga dukkan mutane gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, ba ma aiko ka face gaba ɗaya zuwa ga mutane. Da haka wannan a nan kuma sai aka ce ka yi wa danginka. To wannan baya kora wancan, wancan yana nan kuma wannan yana nan. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa danginsa makusanta, al'aqrabina, waɗanda suka fi kusa da shi, ya yi musu gargaɗi don kada wani ya yi zaton cewa kusancinsu da manzan Allah zai kuɓutar da su in ba su bi Allah ba. A'a, su ma a yi musu gargaɗi. Kuma kada wani ya ɗauka cewa wannan wa'azi da manzan Allah yake na cewa wanda ya bi Allah yana da aljanna, wanda ya saba wa Allah ɗan wuta ne, kada wani ya yi zaton cewa wannan wa'azi ya tsaya kan sauran mutane banda dangin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A'a, wannan wa'azi ya haɗa da dangin manzon Allah da kuma dukkan mutane gaba ɗaya. Alaka tsakanin Allah da bayi, yadda bawa zai samu rahma a gurin Allah shine bi Allah Maɗaukakin sarki. Wannan umarni na Allah Maɗaukakin sarki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kamanta shi, ya cika shi, kamar yadda hadisai da dama suka nuna. Misali, akwai hadisin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce yayin da wannan aya ta sauka, atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama Safa, sai manzon Allah ya zo dutsen Safa. Dutsen Safa yana kusa da ɗakin Allah Maɗaukakin sarki, bal yanzu ma cikin masallacin Harami yake. To da manzon Allah ya zo, fasa'ida alaihi, sai ya hau kan dutsen. Summa nada, sai manzon Allah ya ɗaga murya, ya kira, ya ce ya sabaha, kamar ma'ana mutum yana yin kira da sassafe yana kuzo. Fajtama ilaihi bayna rajulin yaji'u ilaihi wa bayna rajulin yab'asu rasulahu. Sai duk mutane suka taru, wanda kuma bai iya zuwa ba sai ya aika dan aiki, ga can na ji ana shela, je ka jiyo. Saboda gidajensu a lokacin kusa da Ka'aba yake. Gidajen Qurayshawa a lokacin duka kewaye suke da Ka'aba, ba su da nisa, don haka idan aka ɗaga murya za su jiyo. Da suka zo sai manzon Allah ya ce ya bani Fihir, ya ku bani Fihir. Bani Fihir yana nufin Qurayshawa, su ake kira da bani Fihir. Ya bani Lu'ai, ya ku ƴaƴan Lu'ai. Lu'ai ɗaya ne daga cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ara'aytum law akhbartukum anna khaylan bi sabti hadha al-jabal turidu an tughira alaikum saddaqtumuni? Manzon Allah ya ce me za ku ce in zan gaya muku cewa bayan dutsen nan da nake kai ga wasu mahara nan sun taho za su kawo muku hari, za ku gaskata ni? Sai suka ce na'am, za mu gaskata ka. Me yasa manzon Allah ya buga musu misali da bayan dutse kuma ya ce mahara? Saboda waɗannan masu kawo hari labarinsu baya ɓuya. In har aka ce ga wata tawaga za ta kai hari ga gari, to in ta doshi hanyar garin tana tafiya, labarin ta ba zai ɓuya ba, labari zai je zuwa ga mutanen gari cewa ga mutane kaza nan sun nufo ku. To sai manzo Allah ya ce wannan dutsen da nake kai bayana yanzu yadda kuke tare a nan, In ce muku a baya ga masu kawo hari, za ku yadda? Saboda yadda suka amince da manzon Allah, suka san baya ƙarya, suka ce za mu yadda. Wanda in wani ne za a ce a ba za mu yadda ba, ta ya za a yi har su zo bayan dutse ba mu gani ba? Har yanzu inda za ka je ƙauyuka, irin ƙauyukan da suke nesa da gari, za ka ga idan tohowa kai da wani abin hawa ko babur ko mota ka shigo garin ka zauna, inda za ka yi bibiya cikin mutanen garin, sai ka ji wani ya ce ai tun lokacin da ka zo ina gona na hangi mota ta wuce, na san an yi bako a garin nan. Ma'ana daga shigewar abin hawanka ya gane bako ne. Kaga in a yanzu ne za a iya cewa zai waya, in ma ya san ka ya san danginka, kafin ka ƙarasa ma zai iya waya in yana da aboki cikin su ya ce ga faɗan uwanku nan ya taho yanzu na ga ya wuce. A irin waɗannan garuruwa ko abin hawa ka ajiye a shekarun baya, banda yanzu da ɓanna ta yawa, ko babur ka ajiye a bakin hanya sai ya gama abin da yake ka ɗauka, kowa ya zo ya san babur ɗin wane ne. To sai manzo Allah yake cewa to in gaya muku ga masu hari nan a bayan dutse da nake kai, za ku yadda? Suka ce za mu yadda, saboda yadda suka amince da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ce fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Sai manzo Allah ce to ku sani ni mai gargaɗi ne gare ku gaba da wata azaba da za ta zo mai tsanani, don haka ku ji tsoron Allah. Sai yayi wannan abin da Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, sai yayi wannan. To a lokacin duk suka yi shiru, ba wanda ya mayar da mummunan kalma sai Abu Lahab. Shine ya faɗi mummunan kalma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya mayar masa da wannan kalma da saukar da suratul Lahab, tabbat yada abi lahabin wa tab. To wannan ɗaya daga cikin yadda manzon Allah ya bi wannan umarni. Banda shi ya zo a hadisin Abi Huraira wanda Imam Bukhari ya rawaito da Imam Ahmad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan aya ta sauka, da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Quraishan. Sai manzon Allah ya kira Quraishawa, fajtama'u, suka taru, fa'amma wa khassa, yayi gamamman kira kuma yayi keɓantaccen kira. Kamar yadda muka ji a wancan hadisi ce ya bani Fihir, bani Fihir duk Quraishawa sun shiga, Quraishawa kuma gida gida ne. Sai jina Abubakar ba Quraishi ne, amma daga wani gida ya fito? Da gidan Bani Taym. Sayyidina Umar ba Quraishi ne, amma daga wani gida? Gidan Banu Adi. Sayyidina Usman ba Quraishi ne, daga wani gida? Gidan Banu Umayya. Ali bin Abi Talib ba Quraishi ne, daga wani gida? Gidan Bani Hashim. Kun ga duk Quraishawa ne amma gida gida. Kamar yanzu mu ce kabila Hausawa, in ka ce Hausawa za ka iya samun su kuma lahaja lahaja, yare Kanawa, Zazzagawa, Sakkwatawa, Katsinawa, duk waɗannan Hausawa ne amma kuma gida gida. To haka Quraishawa suke. To manzo Allah da ya tashi yin kiran sai ya kira ga mamme, kamar ya ce ya ku taron Quraishawa, wa khassa, kuma ya kira keɓantacce. Faƙala sai ce ya bani Ka'ab bin Lu'ay, kun ga ya ɗauko kakan shi daga cikin kakannin shi, ya ku ƴaƴan Ka'ab ɗan Lu'ay, an ƙizo anfusakum minan nar, ku tseratar da kawunan ku, ku nisantar da kawunan ku daga wuta. Ya bani Murrata bin Ka'ab, ya ku ƴaƴan Murra ɗan Ka'ab, shi ma ɗaya ne daga cikin kakannin manzon Allah. Yace an ƙizo anfusakum minan nar, ku tseratar da kawunan ku daga wuta, ku cire kawunan ku daga wuta. Ya bani Abdi Shams, a Abdi Shams gidan ma'ana Bani Umayya kenan, ya ku ƴaƴan Abdi Shams, an ƙizo anfusakum minan nar. Ya bani Abdi Manaf, ya kira ƴaƴan Abdi Manaf, shi ma ɗaya ne daga cikin kakannin manzon Allah, an ƙizo anfusakum minan nar. Sai ce ya bani Hashim, an ƙizo anfusakum minan nar. Ya bani Abdul Muttalib, kakan shi kenan na kai tsaye da ka ce Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, sai ce to ya ku ƴaƴan Abdul Muttalib, an ƙizo anfusakum minan nar. Kun ga yayi kira ga mamme kuma ya zo yana yin keɓantacce. Sai da manzon Allah ya yi mafi keɓantuwar keɓancewa, ya ce ya Fatima ta binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ke Fatima ‘yar Muhammad, an ƙizi nafsaki minan nar, ki tseratar da kanki daga wuta, fa inni la amliku lakum min Allah shay'a, ba fa zan iya wadatar muku da komai a gurin Allah ba. In ba ku bi Allah ba, to an je lahira ba abin da zan iya muku. Shi yasa Abu Lahab da ya fanɗare sai Allah ya saukar da tsinuwa kan shi, ya ce tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sai Allah ce sayasla naran zata lahab. Duk da kusancin shi da manzo Allah, tunda bai bi Allah ba, dan wuta ne. To da haka manzo Allah duk ya kira waɗanda ya ce to ku sani la ugni ankum min Allah shay'a, ba abin da zan iya muku a gurin Allah. Amma in suka bi Allah sai kusancin su da manzon Allah ya amfane su. Idan suka bi Allah kusancin sai ya amfane su. Domin Dan haka malamai suke cewa duk wani wanda yake Ahlul Baiti, dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ba musulmi ba ne, to bai da wannan girma da ɗaukaka wadda musulmi yake da ita. Sharifi da ake cewa sharifi a ƙasa Hausa, muna cewa dangin Annabi sharifi, ma'ana wanda ya fito daga babban gida. To wannan shariftakar tana amfani idan akwai biyayya ga da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan sharifi ya zama bai imani ba, kamar yadda muka gani Abu Lahab da makamantansu da 'ya'yansu wanda ba su yi imani ba, to a lokacin ba za su samu wannan darajar ba. Da muke yin addu'a muna Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ali Muhammad ɗin nan waɗanda suka yi imani suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka a nan manzon Allah yake cewa ghaira anna lakum rahiman, amma ku sani kuna da zumunci tsakanina da ku. Sa'abulluha bi balaliha, wannan zumuncin zan jika shi da abin da ya kamata a jika. Ma'ana ku ƴan uwana ne, ku sani ba zan iya muku wani abu a gurin Allah ba in ba ku bi Allah ba. Amma in ba ku yi ba kuka fanɗare, kamar yadda aya ta faɗa a nan, fa in asauka, in suka saba maka, to ka ce musu ba kai ba abin da suke aikatawa. Amma wannan bai raba zumunci ba na irin abin da yake na zumunta na matsayin yan uwa, shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a nan. Da haka manzon Allah ya bi wannan umarni. Kuma wannan aya take nuna mana mahimmancin mai wa'azi da mai karantarwa ya kula da 'yan uwansa na kusa da shi, tun daga matan shi da 'ya'yan shi da 'yan uwansa, ya iyayen shi. Kada mutum ya bar matan shi cikin jahilci, 'ya'yan shi cikin jahilci, 'yan uwan shi cikin jahilci, kuma ya tafi yana karantar da wasu. In yi haka bai yi abin da ya kamata yi ba. Abin da ya kamata yi shine ya fara da gida. Amma ba sharaɗi ba ne a ce ba zai yi wa'azi ba sai gida ya gyaru. Wannan ba sharaɗi ba ne. Idan misali ya gaya musu abu kaza ba kyau, suna aikatawa kullum yana ba kyau, wannan kuma bai hana ya je gaya wasu mutane ce babu kyau. Balma ba ma gida ba, malamai na cewa ko mutum ne yake abu da karan kanshi, shi karan kanshi yake abun mara kyau, kuma ya san ba kyau amma yana yi, wannan bai hana in ya ga wani yana yi ya hana shi, bai hana ya hana shi. Idan ya ƙi hanawa to ya yi laifi biyu: laifin aikatawa, laifi kuma na biyu, laifin kuma ya bari ana yi bai hana ba. Ma'ana shi mai wa'azi ba sharaɗi ba ne sai ya aikata, sai dai cikar mai wa'azi ya aikata abin da yake faɗa. Amma da zai zama baya aikatawa, to kuma in ya ga ana yin laifin ya ƙi hanawa, to kuma nan ma ya yi laifi. Domin me aka ce sai mai laifi mai wa'azi ya zama baya laifi, to da ba wanda zai wa'azi. Annaba su ne kararru. Da haka za ka iya samun mai wa'azi yana da kurakurai, amma wannan bai hana yi wa'azi. Amma abin da ake so mutum ya kula da dangin shi da waɗanda suke na kusa da shi, kamar yadda aya ta bayani a nan. Sai Allah ce waqfid janahaka, ka sassauta fikafikanka. A nan uslubi ne daga uslubin Larabawa, game da Shek Allamatul Muhammad Al-Amin Shankiti cikin littafinsa Adwa'ul Bayan ƙarƙashin wannan aya da kuma littafinsa Man'ul Majaz, yana cewa uslubi ne daga uslubin Larabawa. Idan ana so a ce ka zama mai tausayi, mai jin kai, mai rahama, to sai a Larabci za a iya ce ikhfid janahaka li fulan. In za a yi fassara ta kai tsaye sai a ce ka sassautar da fikafikanka ga wani. To me nufin ka sassautar da fikafikanka? Saboda fiffike da shi ne tsuntsu yake tashi. Idan tsuntsu ya kaɗa fikafikan shi sai yi sama. Idan zai sauka sai ya daina kaɗa su kuma ya rufe su idan ya sauka. To abin da ake so, kada ka ɗaga fiffiken kai sama, rufe fiffiken ka yi ƙasa. Ma'ana ka zama mai tawazu'u, mai ƙanƙan da kai, mai tausayawa. Shine waqfid janahaka, ka sassauta fikafikanka, ma'ana ka zama mai sauƙin hali. Amma ga wa? Limanittaba'aka minal mu'minin, ga wanda ya bi ka daga cikin mu'minai. Anan malamai suka ce a nan an ce limanittaba'aka, ga wanda ya bi ka, kuma sai aka ce minal mu'minina, wanda kuma mu'minai su ne suka bi Annabi, wanda suka bi Annabi su ne mu'minai. Da haka kamar abu ɗaya ne, ka sassauta fuka-fukanka, ma'ana ka zama mai tawazu'u, mai kankan da kai, mai jin kai da rahma, liman ittaba'aka minal mu'minin, ga mabiyanka mu'minai. To amma idan mutum ce ya fassara liman ittaba'aka, ga wanda ya bi ka, suka bi ka, minal, daga mu'minai, sai wani ya zaton kamar akwai wanda suka bi shi kuma ba mu'minai ba. To ba haka ayat take nuna ba. Ayat tana nuna cewa ka sassauta fuka-fukanka, ka zama mai rangwame, mai jin kai, mai kyakkyawan ɗabi'u, liman ittaba'aka minal mu'minin, ga mabiyanka mu'minai. Domin mabiyan manzon Allah su ne mu'minai.
Idan kuma ka ce liman ittaba'aka, ga wanda ya bi ka, minal mu'minina, cikin mu'minai, ka ce min ɗin nan tana nufin daga cikin mu'minai, to nan zai iya ɗaukan ma'ana kamar yadda Sheikh Shanqiti yake faɗa. Sai mu ce a nan ana nufin wanda suka bi annabi kala biyu ne. Akwai wanda sun bi annabi bi na gaskiya da imani da gaskatawa, waɗannan muminai ne. Akwai wanda sun bi annabi amma ba na gaskiya ba, da haka su ba muminai ba ne a batini, a zahiri muminai ne. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai Allah ce me? Wa ma hum bimu'minin. To a nan ka sassautar da fuka-fukanka liman ittaba'aka, ga duk wanda ya bi ka. In aka tsaya nan har munafikai sun shiga ciki. Sai Allah ce minal mu'minina, cikin mu'minai, ma'ana banda munafikan. Da haka idan kai fassara ka ce ka sassautar da fuka-fukanka liman ittaba'aka minal mu'minin, ga mabiyanka mu'minai, fassara ta yi. Idan ka ce ka sassautar da fuka-fukanka ga waɗanda suka bi ka daga cikin muminai, sai zama waɗanda suka bi ka ya haɗa hadda munafukai. Da aka ce minal mu'minina kuma sai ta fitar da munafukai, domin Allah ce wa ma hum bi mu'minin, su ba muminai ba ne. Sai zama dai ta dawo ma'anar fassarar farko, ka sassautar da fuka-fukanka ga waɗanda suka bi ka cikin muminai, ma'ana cikin mabiyanka muminai. Wannan umarni da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma manzon Allah ya ɗabbaka shi. In ka bi rayuwar manzon Allah zaka gani, zaka ga haƙuri da sanyin hali. Hadisi ya inganta cikin Sahihi Muslim. Ana yin sallah, sai Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami ya shigo masallaci. Bai san an hana magana a sallah ba, domin farkon lamari ana magana a sallah, daga baya aka hana. Shi bai san an hana ba. Da haka wani ya atishawa sai mai addu'a, ya ce yarhamukallah. Da yayi wannan magana sai sahabbai suke mai alamar cewa me yasa ya magana. Wata riwaya ya nuna kamar suna kallon shi. Da haka da ya haka sai ce wa sukula ummiya ma lakum tanzuruna ilayya. Sai irin ya ce kamar na shiga uku, ya kuke ta kallo na? Sai suka dinga dukan jikinsu suna mai ishara ya shiru. Sai ya shiru. Manzo Allah ne fa limami. Da aka gama sallah ya ce sai manzon Allah ya zo sai ce wallahi ma taharani wala darabani wala qaharani. Ya ce wallahi da manzon Allah ya juyo bai mun tsawa ba, bai mun rinjaye ni ba, bai firgita ni ba. Ya ce kai ban taɓa ganin malami kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kurin abin da manzon Allah ya ce min, ya ce wannan sallah baya dacewa a yi maganganu a cikinta kaɗai.